Bismillahirrahmanirrahim. Nabiha babi na 25. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Umma ba ta yi jayayya da ƙudurin Baba Lamin na dawowa gidan ba, domin ta sani ba tun yau ba Allah ya sanya ƙauna tsakanin ɗiyarta da Baba Laminde. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Gida ya kace mai da shirye-shiryen tarban Iyatu, yayin da ita kuma Biha ta ruɗe. Umma ba ta yi wasa ba wurin tsara wa Iyatu abubuwan tarba kala daban-daban. Ta kuma sanya an gyara Iyatu ɗakin da tas da ƙalƙale mata shi. Sabon kwatin da sabon bedsheet haka Umma ta sanya wa Iyatu. Nan da nan ɗakin ya ɗauki sheƙi tamkar na wata 'yar gatar amarya. Duk gidan sun daɗe sun tafi ɗauko Iyatu. Sun daɗe sun tafi ɗauko Iyatu, amma ban da Biha da jikinta ya yi sanyi laƙwas kamar an jefi kaza da gishiri. Cikin hukuncin Allah Iyatu ta dira a ƙasar mu ta gado. Duk da yadda ƙasar ta rikice da lamuran da kaka Tinubu ya ƙaƙaba mata, hakan bai hana Iyatu shaƙar wata iska mai ratsa zuciya ba, ta da saukar da nutsuwa. A bayyane ta ce, kowa ya bar gida, gida ya bar sa. Allah ka yi mana katangar ƙarfe da abin da zai raba mu da ƙasar mu, mu tafi cin arziki wata ƙasar. Yanzu dai ji yanda muna ji muna gani ake wulaƙanta 'yan uwanmu 'yan Najeriya a ƙasa mai tsarki. To Allah na tuba, duk lalacewar naka ai naka ne, kuma ba a sauyawa tuwo suna. Daidai lokacin ne kuma ta ji an rungume ta ana shirin kada ita. Tana duba sai ta ga Ikram ci da Muhammad, fuska cike da walwala take faɗin, kar dai ku ƙarasa na ato, dama jikin duk ya saki saboda yadda aka yi zafi a Saudiyya bana. Ga dai mukayyif tana aiki ta ko'ina, amma zafin ba sauƙi sai na Allah. Su jajayen fatan nan ma da yake ba su da jurar wahala, ai faɗuwa suka ringa yi, wasu su tashi bayan an kai su asibiti, wasu kuma shi kenan sanadin tafiyar tasu. Sai dai fatan Allah ya sa mu tarar da su da kyau da imani. Cike da murna da ɗauki suka ɗauko Hajja Iyatu jiki duk zamzam da ajiwa suka nufi gida da ita. Tubarakallah ta yi shar da ita, sai hasken fata da ta ƙara, amma ta ɗan rame kaɗan. Cikin aminci Iyatu ta shiga ɗakin da ya sha gyara. Farin cikin ganin haka kuma ya kasa ɓoyuwa a fuskar Iyatu. Sosai ta rinƙa sanya wa Umma albarka. Sosai aka cika Iyatu gabanta da ɗa'ami ta da sauran abubuwan taɓawa masu taushi, ta yadda zai yi mata daɗin taunawa. Ta kalli Ikram da ke zaune tana ɓare mata ayaba ta ce, ke me ya samu Nabiha ne? Da muka haɗu da Jamal a Saudiyya ne ya faɗa min ba ta da lafiya, har an kwantar da ita a asibiti. Zazzaɓi take yi da ciwon ciki, amma yanzu ta ji sauƙi sosai. Aliyu dai kam da ya kalli Iyatu ya ga yadda take ciye-ciyen ta hankali kwance, sai ya ji wata zuciyar na cewa, ai gara dai ki ci ki ƙoshi kafin ki ɗaura kanki damuwar ganin Biha ta da gida ta zama bazawara. Biha sai tsara ta yadda za ta amsa tambayoyin Iyatu take yi, amma wata zuciya tana kwaɓarta da kar ta amsa ne, ta yi shiru, duk abin da Iyatu za ta ce kar ta tanka mata. Sai bayan magariba sannan Umma ta Sabiha suka isa zuwa faɗin Iyatu da niyyar ta yi mata sannu da dawowa. A zaune suka same ta ta harɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya, tana kallon tashar Saudi a yadda take kallon cikin shauƙi. Ba za ka ce a ranar ta dawo daga can ƙasar ba. Ga lala Iyatu ta saki baki tana kallon Biha da ke faman sissine fuska a bayan Umma. Sanda zuwa Biha ta yi mata tare da fatan Allah ya karɓa ibada. Cikin fara'a Iyatu ta amsa ta da cewa, ai da baki matsawa kanki ba tunda ba lafiya ce da ke ba. Da kin yi zaman ki a ɗakin ki, ni zan zo duba jikin naki. Da alama dai wannan karon laulayi kike yi sosai. Ni ai na ga baki taɓa figewa idan kina laulayi kamar wannan ba. Allah dai ya raba lafiya. Umma ta amsa da amin, sannan suka ci gaba da zama shiru, aka rasa mai ƙara cewa uffa sai Iyatu da take ta zuba labarin ƙasa mai tsarki. Har wurin ƙarfe 9 Iyatu bata ga Biha ta tashi da niyyar komawa gidanta ba. Sai ta dube ta tace, baiwar Allah, tashi ki tafi gida haka nan. Allah ya ba da lada. Kina fama da kanki amma sai da kika zo ganina. Shirin da ya Umma da Biha suka ƙara yi da ƙarshe Iyatu ta fusata ta ce, wai Saratu, ba za ki sanya ɗiyarki ta tafi wurin nata ɗiyan ba ne? Dare na yi ta yi zaune tana raba idanuwa a cikinmu.
Ni dai dama na san tunda ta share wuri ta ƙi tafiya, to Aman ɗin baya ƙasan ne. To su kuma 'ya'yan fa? Ke Ikram, tashi ki bi uwar goyon ki ku tafi, na gode da kulawa. Allah ya ba da lada, ban kwance ƙaramin jaka ba, don haka Zamzam ɗinku na tafi. Allah na tuba, wanda ma wulaƙanci irin na masu ciki, waye bai san kullum gidanku baya rabo da Zamzam da ajuwa ba? To amma da yake ke harkar wulafaci ce ta yiwu cikin ne ke son cin sabon ajuwa ba tsohon zuwa ba. Iyar ta ƙarasa magana tare da miƙewa ta isa ga ƙaramar jakarta. Ta ɗauko ajuwa da bagaruwa tare da laban ta sanya a leda ta miƙa Biha ta ce, "To ai sai ki tashi ku tafi haka nan. Ki nemi Aliyu ya kai ki, kar ki tuƙi da daren nan." Wani kallon wani ikon Allah, Iyatu na danƙa Biha leda sai ta ji babu abin da take so sai bagaruwan da Iyatu ta sanya mata. Da haka ta kunce ledar ta fara ci tana lumshe ido. Haba, ko da na ji, ni dai na san abin da ya hana ki bar gidan nan kenan dama. Umma ce ta yi ƙundin bala ta ce, "Iyatu, ai tana nan gidan ne daman kafin dawowarki ta zauna a fat ɗina. Yanzu kuma tun da kin dawo shi yasa na rako ta nan ɗin, tun da dama a wurin ki take tun can baya." Fici-fici Iyatu ta yi da idanuwanta tare da muskuta ta yi ta gyara zamanta. Sannan ta zuba Umma ido ta ce, "Saratu, ban gane a nan take ba. Yanzu saboda Allah dan bana nan shine Nabiha za ta ɗauki ciki ta dawo gida goyon ciki? Ciki na fara bata dawo gida ba, a na biyu ma bata dawo ba, sai yanzu a ta uku shine za ta kwaso jiki ta dawo? Ko kuma kun wani karɓe ta tunda dama jiran kaɗan kuke yi." Daidai nan Abba da ya dawo daga sallar isha'i ya shigo da sallar isha. Ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Umma ce ta amsa tare da tashi za ta sanfe ta bar wurin. Da sauri Iyatu ta wurga mata rara tare da cewa, "Dawo ki zauna Saratu, ina kuma zaki bayan ga Sulen nan ya zo? Ai sai kun yi min bayani ta yadda kuka amince kuka biye wa yarinyar nan ta aikata son ranta. Ciki na uku ne za a dawo gida? Da dai a ce tana kwance ne sharɓan sai na yarda dole ce ta sanya ku kuka aikata haka. Amma saboda Allah yarinya da sauran ƙwarinta, ga masu hidima da ita da ba sa gajiya da lamarinta. Shi ne za ta kwaso jiki ta zauna mana a nan? Allah ya ba waɗanda suka fi ta laulayi haƙuri. Ba su da mataimaki sai Allah, ga kuma hidimar miji da ta yara har ma da ta sana'o'insu. Duk babu wanda ke fasawa cikin ƙarfin hali da juriya. Sai ta shafaffiya da mai ne da za a yi mata komai cikin gata. Wanka da sallah ne kawai ya zama dole ta tashi ta yi. Sauran duk abin da ta buƙata yi mata za a riƙa yi har zuwa cikin ta yi ƙwari. Abba da ya gyaran murya ya fara da cewa, "Iyatu, dama dukan mu jiran ki muke yi, ba mu yi gaban kanmu ba. Tun bayan dawowarta ma ba ta da wata wadatacciyar lafiya. To lafiya dama ai sai a hankali za ta samu yanda take so. Dan ta samu waɗancan laulayin da sauƙi, ai bai zama lallai ta ci gaba da samun irin hakan ba. Tunda kun ce ni kuke jira na yanke hukunci, to ta shirya ta ɗauki komatsanta a kira Aliyu ya raka ta gida." Abba ya kalli Ikram da ke zaune a wurin ta yi ƙasa da kanta ya ce, "Mama na, je ki fat ɗin ummarki. Ki kwanta, dare ya fara yi kuma kin ga gobe Monday. Akwai sammakon fita." Jiki sanye Ikram ta miƙe ta fice. Bayan fitarta sai Abba ya juyo ya nutsu yana kallon Iyatu ya ce, "Iyatu, ba goyon ciki Nabiha ta dawo ba." Gaban Iyatu na wata irin faɗuwa. Ta ce, "To me ya dawo da ita?" Matsala suka samu da mijinta har ta kai ga sun ɗauki mataki da kansu. Yanzu dai maganar da nake miki babu igiyar aure akan Nabiha. Iyatu ta ce, "Me ma igiyar aure, Sule?" Shiru Abba yayi dan ya fahimci Iyatu ta ruɗe ne. Can kuma sai ta ɗauki salati ta riƙa sallamewa tare da faɗin, "Shikenan, buƙatar yarinyar nan ya cika. Dama tuntuni take ƙoƙarin ta ga ta ɓalle aurenta. Ina hana ta, to kuma yanzu daga zuwa na sauke farali. Ashe cuta ta ta yi." Kukan da Iyatu take ya ɗaga wa kowa hankali, har da ita uwar gayyar da take raba idanu da jin shakkar hukuncin da Iyatu za ta ɗauka a kanta. Sharbe majina Iyatu ta yi da haɓar zaninta sannan ta ce, "Wai yanzu dama akwai lokacin da yaron nan Aman zai iya sakin Nabiha? Kai jama'a, ni jikar Indo. Ina ganin abin da ya ishe ni a wannan duniyar mai kama da hawainiya. Kullum cikin rikida take yi da juyin masa da mu." Abba ya ce, "Ki yi haƙuri ki daina kuka Iyatu. Dukkan ba mu ji daɗin matakin da suka ɗauka ba sam. Sai dai ƙaddara ta riga yi fata. To Sule, Kuma shine kullum sai mun yi waya amma ka gagara gaya min ko na samu damar yin addu'a akan lamarin? Iyatu, ke da kike neman nutsuwar gabatar da ibada, ta ya zan sanar da ke wannan lamarin ne? Ni dai baka kyauta mini ba gaskiya Sule. To saki nawa yayi mata ne? Ai ni ban yadda za ta ci gaba da zama nan ba tunda Allah ya sa tana da ciki. To kaga har yanzu akwai damar ta koma ɗakin ta. Iyatu, ba saki ba ne, kul'i ta yi masa ta hanyar mayar masa da sadakinsa. Ni Mairo, to a ina ta samo maƙudan kuɗin da ta mayar wa Ahmad ɗin har ta fanshi kanta? Ko ni ma ba dan na kasance matar Malam Na'ibi ba, ta ina zan san wani kul'i? Kuka sosai Iyatu take ta da faɗin kasassaɓar da Biha ta aikata wa rayuwarta. Ganin kukan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai Umma ta ce, don Allah Iyatu ki yi haƙuri ki yi addu'a da fatan Allah ya sa hakan ya zama alkhairi gare ta da mu baki ɗaya. Wani kallon uku saura kwata Iyatu ta yi wa Umma ta ce, kin ji na sako ki a zancen nan ne Sarai? Ai duk abin da Biha ta yi to babu shakka na san da saka hannunki a cikin wannan ɗanyen hukuncin da ta yanke. Abba ne ya tare zancen ta hanyar cewa ni dai ba kariya zan ba Saratu ba, Iyatu, amma na fi ta'allaka wannan matsalar da Nabiha ta zo gidan nan har sau uku da niyyar ta faɗa mana damuwarta, amma baki taɓa bari mun saurare ta ba. To kin ga abin da hakan ya jawo. Gashi dai ta yi gaban kanta ba tare da ta shawarci ɗayan mu ba. Shiru Iyatu ta yi domin tabbas ta hango gaskiya a cikin maganar da Abba ya yi. Amma da ƙarfin hali haka ta rufe ido ta ci gaba da faɗa san ranta. Tare da faɗin ita ba za ta iya zama da wacce ta kashe aurenta a ɗaki ɗaya ba. Da ƙyar dai Abba ya shawo kan Iyatu ta daina kuka da surutu ya ce, ki yi haƙuri Iyatu, yanzu dare ya yi sosai ga gajiyar hanya da kika kwaso. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu zauna mu ji matsalar da ta sa ta aiwatar da wannan hukunci. Kuma na yi miki alƙawari Iyatu, muddin hujjarta bata gamsar da ni ba, to zan matuƙar saɓa mata sai na ɗauki mummunar mataki a kanta. Ganin yadda Umma ta yi luf ta bar Abba yana ta ba ta haƙuri, sai ta ga muddin bata haƙura ba, ai kamar ta disga Sule ne a gaban Saratu. Da haka ta amince za ta jira zuwa gobe sai ta ji kan zancen, kuma matuƙar ta ji abin da bai gamshe ta ba, to babu mai raba ta da Nabiha da Sulan gaba ɗaya sai Allah. Iyatu da ta ce Biha ba za ta zauna mata ba, amma tana ganin ta ta tashi za ta koma faɗin ummanta ta ce, dawo nan ki kwana, wato an ci gaba da hayewa sama kamar tsuntsuwa ko? To daga yau dai kin yi adabo da kwanan sama, sai dai idan ɗakin kika koma, ki shiga ciki ki kwanta ga nan zuwa nima. Jiki babu ƙwari Biha ta shige ta kwanta zuciyarta cike da fargabar abin da zai faru. Idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, idan ta faɗi matsalar Aman ko ya za a fassara lamarin? Can a gidan Momi Abba ma ya iso tare da Jamal, kuma an tarye sa kamar yadda Momi ta saba tun a lokacin da take da jajayen sawunta. Har gobe ba su fasa tarairayar Daɗi ba, kamar wasu sabbin jini. Dadi ya ga yaran Aman amma bai fuskanci komai ba. Sai da ya ga har dare Aman ɗin bai kwashi 'ya'yansa sun tafi gida ba. Ya tambayi Momi ba'asi. Ai kuwa nan ta karkace ta fara zuba bayani duk abin da ya faru har da batun jinyar Aman. Bata rage ba sai da ta fayyace masa. Faɗa sosai Daɗi ya kira Aman ya zage sa tas a cewar shi. Shine babban kwabo, ko me ya faru laifinsa ne. Lalubo wayar sai ya kira Abba da ke ƙoƙarin komawa gida daga sallar isha'i. Abban na ɗaga suka gaisa sai Daɗi ya ce, Abban yara, ashe haka ɗanka ya rabka shirme. Amma shine ka kawo idanu ka sanya masa, kuma baka neme ni ba don mu san menene ainihin tartibin zance. A'a fa Alhaji, yaron nan laifinsa ragagge ne. Ga dai ƙatuwar mai laifin nan ita ce ta fara ƙirƙiro da batun kul'i. To masu saurare, za mu dakata a nan.